To, mai gida, barka ne, ko dan iya sanin sunanka?
Sunana Usman.
Sunanka Usman, daga wani gari kake?
Daga Gindiri nake.
Daga Gindiri. So wani irin shawari za ka iya ba wa gwamnati sakamakon irin wannan tashin hankali da muke samu a wasu wajaje daban-daban a ƙasar Filato?
Na. To, dangane da tambayan da kanmu, a taƙaice dai ina iya cewa idan gwamnati tana neman yadda za ta sayar da zaman lafiya a ƙarƙashinta, shine duk abin da za ta yi, ta kira kowane ɓangare ya samu wakili. Idan za a yi zama, ta kira kowanne. Fulani suna da shi Mwaghavul, kowane yare ne da suke nan, a zauna a tattauna. In ma na wani abin sako ne na riba, a raba tare, a yi adalci. Ina gani idan aka yi wannan, duk wanda ya zo da damuwansa, a iya dubawa, in damuwan na biya mata buƙata ne, a biya masa buƙata. To, ina ganin insha Allah.
Tambaya ta biyu, wani irin kira za ka yi wa gwamnati domin ya sama wa mutane zaman lafiya a yankunan su kuma?
Na'am, to kaman area da na fito ko kuma kauyukan da na fito, idan Fulani sun inda suka dominate, a samu cire cattle route, hanyar shanu da za su bi labi, a samu gurin da shanu za su sha ruwa kamar dema-deme haka, a dan samu dan su clinic a sassa gefe-gefe wanda za a dan easing wahala dai na mutane haka.
Idan aka yi haka, kana ganin da a samu zaman lafiya?
Insha Allah za a samu zaman lafiya.
To, muna kira ga gwamnatin jihar Plateau da ta bincika, ta yi kar ta yi kasa a gwiwa wajen magance wayannan damuwoyi da suke damu mu domin a samu zaman lafiya, domin mu samu zaman lafiya a ƙasar mu ta Plateau shine burin mu. Babu abin da muke so da ya wuce zaman lafiya. Ubangiji Allah ya sa gwamnatin jihar Plateau ta duba wannan lamari, ta samar mana da zaman lafiya a ƙasar Plateau baki ɗaya.